Da haka ni ban yi mamaki ba, ban yi mamaki ba dan Dr. Idris ya zama shine number one na fitowa da ƙarfafar wannan ɗan Boko Haram. Wallahi tallahi ban yi mamaki ba, ban yi mamaki ba. Ba inda Dr. Idris ba zai iya jefa mabiyansa ba. Duk wanda ai yaron yayi gaskiya, yaron yayi gaskiya da ya ce in ka bi Dr. Idris wuta zai kai ka, in ka bi wani wuta zai kai ka. Waɗannan inda wannan maganar za a fassara ta kan cewa ka bi su duk inda suka yi da kai ka bi su, wallahi tallahi za su halakar da ku. Abin da yaron ya faɗa gaskiya ne akan wannan gabar. Waɗanda suke bin Dr. Idris ɗin nan ido rufe, waɗanda ma ba su yadda cewa ma yaron wani mai karatu ba ne ko mai ilimi ko yana da hankalin da za a saurare shi, tun bayan da Dr. Idris ya fito ya goyi bayan yaron, sai yaron ya sake samun karɓuwa, ya sake samun followers. Dr. Idris ya koro masa ɗalibansa, ya koro masa ɗalibansa, yaron ya koya musu Boko Haram. To da haka jama'a, ni ɗin nan da taimakon Allah da ƙarfin Allah zan wakilci al'ummar musulmi a arewacin Najeriya. Kwamitin malamai na jihar Niger, idan kun amince ku aiko mun goron gayyata, kada a dakatar da yaron nan ba tare da an yi zama da shi akan idon duniya ba. Kada a dakatar da shi ba tare da an yanke masa hanzari ba. Sai mutane sun fara tausayin sa, ana cewa Allah sarki, ai malamai da yawa dama an kama su, ai Ibnu Taymiyya ma an hana shi karantarwa, ai wane ne da wane ne ma an hana su karantarwa. Idan ba ku haɗa tattaunawa akan idon duniya, an tabbatar da cewa yaron cikakken jahili ne baki, bai da alaƙa da ilimi ta kusa ko ta nesa, kuma yana ɗauke da gurɓatacciyar aƙida, muguwar aƙida ta Boko Haram, yana ɗauke da muguwar aƙida ta kafirta musulmi da fitar da su daga musulunci ba tare da hujja ko dalili daga Allah ko manzon Allah ba. In ba a yi haka ba, to kun kashe maciji ba ku sare kan ba. Wannan dakatar da shi da kuka yi da 'yan jaridu suke ta rawaitowa, BBC sun rawaito, DCN sun rawaito, wace jarida ta rawaito, waɗancan 'yan jarida sun je suna hira da shi, waɗancan ma suna hira da shi, an koma ana hira da gwamnatin jihar Niger, a dawo nan a hira da shi. Wannan za ku ƙara wa yaron ƙarfi ne kawai, za ku ƙara masa ƙarfi, ku ƙara masa yaɗuwa, ku ƙara masa mabiya akan wannan muguwar aƙida ta khawarijanci, muguwar aƙida ta Boko Haram. Abin da za ku yi, ba ku ga mu a nan jihar Kano yanda aka yi ba? Mutanen Niger, ku yi amfani da tunani da hankalin Kanawa. Kun san Kanawa ana yaban su wajen hankali da tunani da hangen nesa da sanin ya kamata. Kanawa wato ababen buga misali ne, ababen buga misali ne, suna da hankali, suna da hangen nesa. A nan jihar Kano da aka samu irin wannan matsala ta addini, akwai ƙarfin gwamnati da za a iya dakatar da Abdul Jabbar, a hana shi karatu, a hana shi komai, a ce an dakatar da shi ko a kama shi a rufe. To amma Bakano da ya duba ya ga cewa wannan daidai yake da wato kashe maciji ba a sare kai ba, sai Bahaushe ya ce, sai Malam Bakano ya ce a'a, ba haka za a yi ba, sai an fara tabbatar da cewa bai da hujja a idon duniya, sai Allah ya kunyata shi a idon duniya, an tabbatar cewa maɓarnaci ne marar hujja da dalili, to sannan sai hukunci ya biyo baya. Kun ga da aka bi ta wannan hanyar, aka bi ta wannan salon, kun ga har yanzu an canja gwamnati amma an kasa fadda shi. An canja gwamnati kuma haka za a yi ta canja gwamnati insha Allah ta'ala. Wallahi tallahi ba gwamnatin da za ta yi rashin hankalin fito da Abdul Jabbar daga inda yake ɗaure. Ba gwamnatin da za ta yi wannan. Haka za a yi ta canja gwamnati, ana tafiya ana nan akan cewa lallai an kama shi da hujja, an biyo kuma ta hanyar da ta kamata. Da haka abin da aka yi na kama shi a tsai da shi ba tare da an yanke masa hujja an tabbatarwa da duniya cewa bai da dalili ba, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne gagarumi, kuskure ne gagarumi, babu shakka. Lallai a tabbata an shirya zama, a tabbata an shirya zama da shi wannan yaro, a shirya zama da wannan matashi akan idon duniya.
Mutanen jihar Niger, ku yi koyi da Kanawan Dabo, ku yi koyi da Kanawa wajen hankali da hangen nesa. Ba a tsaida mutum daga karatu a haka. Za ku ƙara masa mabiya, ku ƙara masa followers, ku ƙara masa ƙarfi. Ba haka za ku yi ba. Ku shirya zama. Ni zan nemi izinin al'ummar musulmi gaba ɗaya, zan wakilce su. Ku shirya mana zama da ni ko ba da ni ba, ko ba da ni ba, ku shirya zama a samu dai malamai masu ƙwari waɗanda suka san abin da suke yi. Kada a ɗauko wani jigari jigari, wani shirme su zo a yi ta abin nan ba a san inda aka dosa ba. Ina ba da muna fahimta. Ku ɗauko wanda ya san abin da yake yi, ku nemo malaman da suka san abin da suke yi, a zauna akan idan duniya, a yanke wa yaron nan hanzari, a tabbatarwa da duniya cewa yaron nan yana ɗauke da miyagun aƙidu na Boko Haram. To daga nan a ɗauki duk matakin da za a ɗauka a kansa, a hana shi karantarwa, a hana shi kaza, shi kenan ba abin da zai biyo baya, saboda duniya ta yi shaida an yi adalci kuma an fito da matsalarsa. Amma wannan salon akwai kuskure a cikin wannan salo. Jama'a mu je ga shi wannan yaro yana tabbatar da wannan aƙida ta Boko Haram, bari ku ji.
Yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa ma muka ja layi da su, ba abin da ya damu da su. Wanda yan demokradiyya arna ne, azzalimai ne, mushrikai ne. Shi yasa idan ɗayan su ya mutu haramun ne ka ce Allah ya masa rahama ko da babanka ne, sai dai idan ya tuba.
In ɗayan su ya mutu haramun ne ka ce Allah ya masa rahama ko babanka ne. In dai ya shiga demokaradiyya, ya yi kansila ko ya yi ciyaman ko ya yi gwamna ko ya yi shugaban ƙasa ko ya dangwala ƙuri'a, duk dai wanda ya shiga lamarin demokaradiyya, wato shi abin da yake nufi demokaradiyya zaɓe, wannan ma jahilci ne, yaron jaki ne sosai. Kana neman jaki dai ka samu wannan yaro jaki ne sosai. Shi yasa bari dai Allah ta'ala ya kaddara. Ina jira abin nan kwamitin wane ne na jihar Neja, ina jira ku aiko min da saƙo. Ina jira ku aiko min da saƙo cewa kun shirya mana zama, za mu zo mu zauna mu da wannan yaro a idan duniya don mu tattauna da shi akan aƙidarsa, mu fito da duniya cewa ga aƙidarsa ta Boko Haram ta at-takfir wal hijra, at-takfir wal hijra, wanda mu a nan arewacin Najeriya ake kira Boko Haram.
Yau inda shugabannin mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa
Mu ma yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalumai ne. Shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalumai ne. Me yake nufi? Wato duk wanda ya shiga cikin tsarin dimokuraɗiyya to wannan arne ne, ba shi da alaka da musulunci, bai da alaka da Allah ko manzon Allah. Ko da ko ƙuri'a ya dangwala, ko ƙuri'a ka je ka dangwala, to ka yadda da tsarin dimokuraɗiyya, ka zama arne. Idan ka mutu bai halatta ma a ce Allah ya maka rahama ba. To kun ga wannan shine aqidar Muhammad Yusuf, kwabo da kwabo. Wannan shine aqidar su Abubakar Shekau. Wannan shine aqidar at-takfir wal hijra. Wannan shi tace aqida ta at-takfiriyin na duniya. Duk inda takfiriyin suke a duniya, wannan ita ce aqidar su. Wannan ita ce aqidar su. Ina ba da muna fahimta jama'a. To amma idan Allah ya kai mu aka shirya wannan zama tsakaninmu da shi wannan yaro, to in Allah ya da jama'a abin zai fito fili, kuma waɗanda ba su gane abin ba in Allah yadda za su gane. Jama'a a gurguje na gama isar da saƙona, bari in rufe in kawo malami guda 41 tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zan ja burki ba sai na zo kan Muhammad ibn Salih al-Usaimin wanda ya mutu 2006. Tun daga kan Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah, Ibnu ammi Rasulillah, zan nakalto muku cewa abinda wannan yaro ya dogara da shi ko abinda waɗannan takfiriyin da 'yan Boko Haram suka dogara da shi Na cewa duk wanda ya shiga demokaradiyya to ƙaulan wahidan arne ne, in ya mutu bai ma halatta a ce Allah ya ji kansa ba saboda ya mutu ba akan musulunci ba. Abinda suka dogara da shi shine faɗin Allah subhanahu wataala, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wannan shine abin da waɗannan 'yan Boko Haram suka dogara da shi. Sun ce Allah ya ce duk wanda baya hukunci da abin da Allah ya saukar to wannan arni ne. Wato duk wanda yake hukunci da saɓanin Ƙur'ani da hadisi to wannan arne ne, bai da alaka da musulunci. Duk wanda ya yadda kuma a yi masa jagoranci da wani abu, afwan, Ibn Usaimin ya bar duniya 2001. Eh, ku yi haƙuri, wani ɗan uwa nan yake gyara min, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake hukunci da saɓanin littafin Allah da saɓanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arne ne ƙaulan wahidan a wajen waɗannan 'yan Boko Haram. Ina ba da muna fahimta. To jama'a, za mu ji cewa malaman tafsiri baki ɗayansu tun daga kan sahabban manzon Allah babu wanda ya fassara ayar da abin da waɗannan yaran suke fassara ta da ita. Babu wanda ya fahimci ayar da irin wannan fahimtar wacce waɗannan matasa suke fassara ayar da ita. Mu fara, ku ce min number one, mu fara da Aliyu ibn Abi Talha, asar ɗin da ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas. Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da wannan asar a tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Allah ya ce wa man lam yahkum, duk wanda bai yi hukunci ba, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul kafiruna, waɗannan su ne kafirai, waɗannan arna ne. Aliyu ibn Abi Talha sai ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce man jahada ma anzalallahu faqad kafar. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce a'a, wannan ayar abu biyu ne ta kunsa. Man jahada ma anzalallahu faqad kafara, duk wanda yayi musun hukuncin da Allah ya saukar to eh wannan ya kafirta, ya fita daga musulunci. Wa man aqarra bihi, amma wanda ya yadda da abin da Allah ya saukar yayi imani ya ce eh na yadda abin da Allah ya saukar a Qur'ani shine ɓarawo in yayi sata a yanke masa hannu, na yadda haka Allah ya saukar, amma mu dai a nan Najeriya ba za mu iya ba. Man aqarra bihi, wanda ya yadda cewa hukuncin Allah ga ɓarawo shine a yanke masa hannu, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, wanda bai yi musun wannan ayar ba, ya yadda cewa ayar Qur'ani ce, ya yadda cewa hukuncin Allah ne, amma bai yi aiki da shi ba a cikin gwamnatinsa, bai yi aiki da shi ba a cikin abin da ya mallaka ko yake jagoranci, to wannan man aqarra bihi wa lam yahkum bihi, amma wanda ya yadda da hukuncin Qur'ani da hadisi amma bai yi aiki da shi ba, fa huwa zalimun fasiqun. Abdullahi ibn Abbas ya ce to wannan azalimi ne, fasiki ne, bai kafirta ba. Waɗanda suke kafirta su ne waɗanda suke yin musun abin da Allah ya saukar. Su yi musu a ce haka fa Allah ya saukar, su ce a ƙarya ne, ba haka Allah ya saukar ba. Su kawo wani abu daban su yi aiki da shi, sannan kuma su yi musun na Allah da manzansa. To wannan su ne suka kafirta. Amma duk wanda ya yarda da abin da Allah ya saukar amma ya kasa aiki da shi, wannan ba kafiri ba ne, ba arne ba ne. Wannan ba arne ba ne, kafircinsa baya fitar da shi daga musulunci. Wannan kufur duna kufur ne. Al-Imam al-Qurtubi, Abu Abdullahi al-Qurtubi, a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, ƙarƙashin wannan aya Imam al-Qurtubi ya ce wa qala Ibn Mas'ud wal Hasan. Qurtubi ya ce Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Al-Hasan al-Basri suna cewa hadhihi ammatun fi kulli man lam yahkum bima anzalallah. Yace Al-Hasan al-Basri da kuma sahabin manzon Allah Abdullahi ibn Mas'ud suna cewa wannan ayar ta game duk wanda yayi aiki da sabanin abin da Allah ya saukar, ai mu'taqidan zalika mustahillan lahu. Kaji dan Boko Haram, kaji aqida ta Ahlus sunna, sai ya halatta Yin hukunci da saɓanin Ƙur'ani da hadisi, sannan ne ake cewa ya kafirta. Amma dan shugaba ko ƙasa tana aiki da constitution, ba a cewa shugabanninta duka arna ne, in sun mutu bai halatta ce Allah ya ji kansu ba. Ba a cewa duk wanda ya zaɓe su shi ma arne ne, duk wanda ya dangwala ƙuri'a arne ne, duk wanda ya kaza arne ne, duk wanda ya fita zaɓe arne ne. Wannan aƙida ce ta Boko Haram, kuma wannan ita ce aƙidar wannan shaiɗanin yaro, wannan shaiɗanin yaro da ake kira Muhammad bin Muhammad, aƙidarsa kenan. To ga Abdullahi bin Mas'ud da Al-Hasan al-Basri suna raddi, sun ce a'a, sai idan ya ƙudirce, sai idan yana da aƙidar cewa halal ne, halal ne, amma in ya yarda cewa haramun ne a yi aiki da constitution amma kuma yana yi, to daidai yake da mazinacin da yake yin zina, ya yarda cewa zina haramun ne amma kuma yana yi, to kaga bai kafirta ba wannan. Wanda yadda cewa riba haramun ne amma yana ci, bai kafirta ba. Amma wanda ya halatta riba, man istahalla ma harrama Allah kafar. Amma mujarrad irtikab al-muharram fa innahu laysa bikufr. Mujarrad irtikab ma harrama Allah wa rasuluhu hadha la yukhrij man fa'alahu min al-milla. Kuna fahimta? Kai dan Boko Haram kana fahimta? Idan kana kusa mana ka kira ni, ko an hana ka kiran waya ma a Niger State din? An baka damar kiran waya ko har kiran waya ma an hana ka? Idan an hana ka kiran waya, to ni ina kira zuwa ga wannan kwamitin malaman da suka ce sun dakatar da kai, ina kira gare su lallai su shirya zama wanda za a tattauna da kai akan idan duniya, a tabbatarwa da duniya cewa kai ɗan Boko Haram ne. To daga baya sai a ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka a kanka. Amma in aka barka a haka, jahilai musamman mabiya wannan wanda suke biye da wannan Idris Abdulaziz ɗin nan, masu bin sa kawai ido rufe, masu bin sa ido rufe, wallahi tallahi Idris zai jefa ku a ramin da baku taɓa tunani ba. Wallahi tallahi Idris zai jefa ku a ramin da baku taɓa tunani ba. Na rantse da girman Allahn da ya busa min rai nake numfashi da shi. Lokacin da na je masallacin Idris Abdulaziz, ya sauke ni a masaukin da yake sauke baƙin da suka kawo masa ziyara a cikin watan azumi, lokacin da muka kai ɗauki kan wannan magana ta tauhidi, cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai matsayin Allah ba, ba a neman taimakonsa tare da Allah. Lokacin da muka je taimakon tauhidi, ba taimakon Idris ba, lokacin da muka je taimakon tauhidi, na rantse da Allah, a inda Idris ya bani na kwana, da na tashi washe gari da safe, wallahi tallahi mutanen da suka zo suka sa ni a gaba muna tattaunawa, irin wannan yaron ne Muhammad bin Muhammad. Wallahi tallahi wasu ne suka shigo guda biyu, da wani gajere mai gemu haka, da wani kuma dogo haka mara gemu. Abin da kawai suka zo mu tattauna akai shine wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Cikin ɗaliban Idris wanda suke zaune da shi a unguwarsa, wallahi abin da muka zauna muka yi ta tattaunawa, kai ni an na gaji na yi bacci, na bar su da Habib Harun suka ci gaba da tattaunawa. Na yi bacci a inda muke tattaunawa da su, ana ta yi, sun ce duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya arne ne. To ai Idris za ku fara kafirtawa. Akwai ɗan demokaradiyya ma irin Idris Abdulaziz? Akwai ɗan demokaradiyya ma wanda ya ɗauki demokaradiyya ɗin ma ya kai ta har kan mimbari? Akan mimbari yake kamfen. Kaga shine arne na farko, shine arne na farko. Idan dai wannan tafarkin naku daidai ne, ai Idris za a fara kafirtawa. Ai Idris Abdulaziz shine arne na farko. To shi da ya ɗauki demokaradiyya ɗin ya kai ta har kan mimbari, a nan yake kawo 'yan siyasa ya yi tallansu, in sun hau kuma su kama shi su ɗaure. Ya yi abin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ba sau huɗu ba. Nan zai kawo abin nan 'yan siyasa ya yi tallansu, in sun hau kan gwamnati su faɗa da shi, sai ya sake kawo wani ya sake campaign, ya sake masa campaign akan mimbarinsa. In an jima ya hau ya kama shi ya ɗaure su faɗa. A wani zaɓen ya sake zuwa ya sake nemo wani ya yi masa campaign. Sau huɗu kenan ya yi ko sau uku yanzu haka.
To kaga babban ɗan demokaradiyya shine Idris, malamin naku, shi za ku fara kafurtawa. Amma ku zo ku samu a gaba ku hana mu ɗan ƴar kailula da ake yi da safe. Ana azumin watan Ramadana, jama'a kun san da azumi ana ɗan bacci da safe haka saboda ƙiyamun laili da sauran ibadu. Ko mun je taimakon tauhidi, mun gaji tilis, mun kwana muna lakca. Kun ga wannan lakcar da aka yi ta tabbatar da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta bai kai matsayin Allah ba, wanda ya nemi taimakonsa koma bayan Allah ya yi shirka, ya fita daga addinin musulunci. Muka je karantar da wannan aƙida da tabbatar da ita. Wallahi da safe waɗanda suka zo suka hana mu bacci a masaukin da Idris ya bamu, wallahi 'yan Boko Haram ne. Haka muka dawo har gida ni da Malam Habibu muna hira, muna mamakin ya aka yi har yanzu wai Idris ya zama wata mafaka ga 'yan Boko Haram har yanzu. Har yanzu akwai 'yan Boko Haram ɗin da ba inda suka gudu idan ba ƙarƙashin Idris ba. Suna nan, suna nan Dutsen Tanshi. Wallahi tallahi aƙidarsu kuma ta Boko Haram ce. Boko Haram fa sosai. Kada ka zama wawa, kada ka zama mashirmaci. In aka ce ma Boko Haram ka ce a ai suna karatun boko, har suna da digiri, har suna da masters. Kaga mashirmaci. Waye ga maka muka ce Boko Haram muna zancen karatun boko? A'a, Boko Haram muna maganar sunan da aka bawa waɗannan matasa su Muhammad Yusuf. Amma ba karatun boko muke magana ba, karatun bokon banza, karatun bokon wofi. Naji shi ma wannan yaron yana cewa wai ai yayi masters, yana da digiri, yana da masters, da haka shi ba dan Boko Haram bane. Duk wanda ya yadda da wannan magana, ko ma ana maganar Boko Haram ma ya kawo maganar karatun boko, wannan jaki ne ma, babu jaki irinsa. Maganar Boko Haram ba karatun boko ake magana ba, ana maganar kafirta musulmi da halatta ɗaukan makami da yaƙar musulmi. Kafirta musulmi da ɗaukan makami da yaƙar musulmi shine abin da ake magana. Shine abin da ake magana, ba abin nan ba, ba karatun boko ba, karatun bokon banza, karatun bokon wofi. Su Muhammad Yusuf ai haramta karatun boko da suka yi ai bai kai kaso 5% na abin da suke kai na aƙidunsu na Boko Haram ba. Wannan cewa ba za a yi karatun boko ɗin ba ai ba komai bane a cikin aƙidar su Muhammad Yusuf. Da haka dan ka saba musu akan wai karatun boko, kai kana da digiri ko kana da masters, wannan maganar banza ce fa. Maganar banza ce fa jama'a, wannan maganar wofi ce jama'a.